Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci. Kamfanin Sultan Film Factory tana yi wa kowa fatan alkhairi da kuma taya shi murnar takuta. To masha Allah. A yau da abin da na zo shine, yanzu haka na tashi bayan mun yi aiki cikin ƙoshin lafiya, cikin hukuncin Ubangiji, mun yi aiki mun fitar, mutane sun samu abin da suke so. Yau mutane dubbannai za su ci abinci cikin farin ciki. Mun yi bacci mun tashi, sai ne gamo da bidiyon wata tsohuwar kilaki ta fito tana magana akan kamfanin Sultan. To Magajiya, abin da baki sani ba shine ba fa mu muka fito muka fara magana kan kamfanin wani wane ne, Algaita ko waye ko waye ba. Hasali ma mu ba magana kan wani kamfani. Na rantse da Allah, mu a gurin mu ba wani wanda ya damu da wai wani ka jo me wane ko wani me ya fassara ko wani me yake. Ba mu san wannan ba. Mu ba abin da muka sani, saboda ba koya mana ba, ba renan mu akan ba. Abin da muka sani shine mu fito mu yi aiki, mu nema abin da muke nema, kowa ya samu abin da yake samu, yi aikin mu cikin gaskiya da riƙon amana da sanin me muke shi muka sani. Ba ya fitowa yin magana akan wani ba shine abin da yake a target ɗinmu ko kuma dai wani abun son burin mu ko kuma na zuciyar mu ba. Idan da ce wannan ne a ranmu, to da sai dai mu kalli nan saman mu, ba wai mu kalli wanda muka fi ba. Idan yi za mu, ba za mu magana kan Algaita ba, sai dai mu kalli Siri Balaji, wanda su ne suke fassara tun na India, suke pan India, suke fassara fina-finai, su ɗauko jarumai a fassara fim a yi shi pan India, wannan yaren da wannan yaren. Su ya kamata ce mun kalla, saboda mu su muke hange. Ba wai wanda yake a ƙasa mu ba, wanda already ya riga da ya yi downgrading ɗin kansa wani mataki wanda ba kowa ne yake fatan ya je. Wanda idan kai ba ma a harkar fassara ba ma, a duk wani harka ta duniya, idan ka ɗaukan ka a wannan matakin, a wannan matsayin, to ka kashe kanka, ba ma kasuwanci kake yi ba, kama san me kake yi ba. To saboda haka ina faɗa miki Magajiya, ki koma baya, ki je ki bincike, ki ga wane ne wanda ya magana akan ku, ko waye wanda ya fara magana akan wani, wane ne wanda yake hana wani bacci. Dan mu na rantse da girman Allah, ni sai a ci Chelsea ma na kasa yin bacci, wani Algaita ko wani waye bai hana ni bacci, ban ma san da shi ba ne. Ki je ki bincika ki ga waye yake magana akai, kin gane ne? Saboda idan wani magana ki ma ni bai ma kamata ce mun maida miki martani ba. So ba muna so ki sani ne cewa mun san me kuke yi, mun san abin da kuke yi, da yadda kuke turo mutane, kuke biyan su, suke zuwa kasan comment ɗin mu, suke zagi, suke kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma wannan rigimar ba duk ba wai a bar kashewa a social media bace ko kaza ko kaza ko kuma me, no, viewers da audience kawai, masu kalla. Su waye masu kalla? Idan za ku yi amfani da 'yan social media ne su suke kallon fim, to su kansu 'yan social media ma daƙiƙai ne, ba su ma san me suke ba. Yawancin wanda suke zuwa ƙarƙashin comment ɗin tamu suke nema daƙiƙai ne, ba su ma san me suke ba, jakai ne. Saboda idan mutum ma ya san me yake yi, ba zai ma fito ya faɗi wai kaza da kaza. Ko wani guy da ya taɓa magana a baya yake cewa yawancin 'yan social media 99% daƙiƙai ne. Wallahi na yadda da haka, sai yau ne da ina ganin laifin shi da ya faɗi wannan magana, sai kuma yau sai na yadda, sai na gano a'a, to ai wanda suke zuwa suke comment ɗin ma suke zagi ba su ma san me suke yi ba. Musamman ke ma da kika fito kina yi, baki ma san me kike yi ba. Kiran ya cewa ma kamata ya ma ki koma ki tsaya inda kike, saboda inda kike ma watakila zai fi miki yanzu. In wani abin kike yi, za ki iya fi samu akan abin da kike yi din. Amma da ai tsallan kwado kuke yi kawai, tsalle da yawa amma kuma babu nisa da yawa, to tsallan kwado kenan. Don haka muna mai baki shawara da Allah, ki gaggawar fitowa ki bada haƙuri akan abin da kika faɗa. Idan ba haka ba kuma maganganu daga nan gurin har inda za ta je ta ji. Ba ma tsoron magana, ba ma tsoron me za mu faɗa. In ne za ka fito ka faɗa, mu ma za mu fito mu faɗa, saboda dokar ƙasa ta baka dama ka faɗa albarkacin bakinka, shi yasa aka yi rediyo. Kowa zai fita ya je ya faɗa abin da yake so. To mu ba mu da rediyo, amma muna da social media, kuma muna da magana, kuma muna da baki, muna ji, muna gani. Za mu faɗi dukkanin abin da muka so, kuma za mu ji duk abin da muka so. Wanda mu so mu ji ba, za mu kau da kai a kansa, ko ma menene, ko ma akan wane ne. So da ke da mai gidan naki, shawara ɗaya zan baku shine, idan fassara za ku yi, babu wanda ya fito ya ce muku a yau fa ku yi fassara. Sultan bai hana ku yin fassara ba. Wallahi Sultan bai hana ku yin fassara ba, bai cewa na kakkai fassara ba. Neman kuɗi ne, kowa yana yi, kowa yana da damar yi. Wanda ma bai iya fassara ba ya zo yau ya shigo kasuwa, ga ta nan, ya zo ya fassara ya gani. Na haka ku ba tsaye tsammanin cewa wai wani ne ya hana ku yin fassara ko kuma zai kaza da kaza, menene menene. Inda yawancin fina-finan da muke fassarawa ma ɗaukowa kuke yi ku yi kwante ku fassara su. Masoyanku su kalla, maƙiyanku su zage ku. Haka rayuwa take da mai. Mu ba mu hana ku yin fassara ba.
Wani maganar menene menene babu ɗaya. No, ku fito ku yi fassara, ku fassara fim 1000, ko ku fara daga kan Mother India zuwa fim ɗin da aka sake jiya Loka, ku fassara su gabaki ɗaya na India ku gani. Za ku hana kamfanin Sultan shan ruwa ne? A rantse da Allah ko filin bal ba za ku hana ni zuwa ba. Faɗa mu gaskiya ku ji kenan. Don haka Magajiya, ki san me kike yi da Allah, kin gane? Think before you talk. Yawwa,